Awanni nawa kuke kuna girki? Wataƙila awa 1, 2 zuwa 3. Amma mutumin da ya fi kowa daɗewa a duniya yana yin girki shine mai suna Lata Tondo. Ya yi awanni 87 da minti 45 yana yin girki. Ɗan Indiya ne. Amma yanzu currently akwai wata yarinya a Najeriya, a Lagos State, mai suna Hilda Baci Effiong, wacce take ƙoƙarin ta breaking ɗin wannan record ɗin, wato ta fi shi. Currently yanzu ma ta kai awa 85 tana girki, ta 'yan awanni kaɗan ta wuce shi, ta zama wacce ta fi kowa daɗewa tana yin girki a duniya. Yau mun kawo muku labarin ta, abubuwan da take da kuma yadda za ta yi ta cinye wannan gasar. Amma kafin mu fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa irin wannan. Ta shiga gasar yin girki ne ran Alhamis ɗin da ta wuce da misalin ƙarfe 4. Ta yi girka abincin yanzu da kai kusan kala-kalolin abincin da ta girka yanzu ya ɗara 140. Ta kuma yi awanni sama da 85 tana yin girki yanzu, kuma ta ciyar da mutane sama da 3,000 a Lagos State. Har ma gwamna ɗin Lagos ya je ya ganta. Mutane da yawa yanzu sun san sunanta, mutane da yawa suna zuwa gurin suna tura mata fatan alheri. Don wannan abun abun al'ajabi ne, za ta sa 'yan Najeriya mu ji daɗi kuma a san mu a duniya sosai. Za ta fitar da mu, abun al'ajabi ne a gurin. Wannan girkin da take zai jawo mana suna, zai kuma jawo mata suna. Kamfanoni da yawa suna sponsoring ɗinta, tana samun kuɗi sosai tun ma kafin ta gama wannan gasar. Yanzu checks da sauransu duk ana ta tuttura mata kuɗi, ana ta sponsoring ɗinta don wannan abin da take tana samun wannan ne. Tana tura sunanmu ne nan gaba. Kuma abin al'ajabi ne. A duk awa ɗaya da ta yi girki ana ba ta hutun minti 5. Amma jiya an ba ta hutun minti 30 saboda yarinyar yanzu ta gaji sosai, kamar ma za ta mutu, za ta faɗi haka take, amma ta ƙi wannan, ta ƙi giving up. Har yanzu tana ƙoƙarin tana yin girki, tana so ta karya wannan record ɗin da wancan ya sa ta zama ita ce na ɗaya da ta fi kowa daɗewa tana girki a duniya. Za ku iya yin wannan abun, ku gaya mana a cikin akwatin comment. Za ku iya kallon wannan shirin a wasu news channels ɗin, ko kuma za ku iya zuwa YouTube channel ɗinta ku duba Hilda Baci Cooking Marathon. Ta naming ɗin wannan ɗin shirin Cookathon. Za ku iya zuwa ku liking, ku gaya mata baya, ku bi ta. In ma kuna kusa da Lagos, za ku iya zuwa gurin da take yin girkin ku ci abinci. Wannan free, ba za ku biya kuɗi ba, ba za ku yi komai ba. Mutane da yawa suna zuwa gurin. Gurin za ku, in kuka je gurin, za ku ga dubban mutane da suke ƙoƙarin shiga gurin su ci abinci, wasu kuma suna goya mata baya. Yarinya ce mai kyau da kuma hankali sosai. Na san za ku tambaya, so in ta gama yin wannan girkin, in har ta zo ta cinye gasar, ta zama ba wanda ya kai ta daɗewa yana girki a duniya, me za ta samu? Well, na ɗaya dai za ta samu lambar girmamawa da Guinness World Record za su bata. Wannan kuma babban lambar girmamawa ne. Bayan nan kuma mutane da yawa za su bata contract, endorsement deal, advertisement. Wannan ma ta riga ta fara samun shi. Suna kawo mata miliyoyi already tun ma kafin ta gama. Ƙalilan daga cikin abubuwan da za ta samu kenan har in ta gama wannan gasar. Kuma a yanzu ta daina yin gasar yanzu nan kanta ta riga ta ɗibi miliyoyi ba kaɗan ba. Kuma duk abincin da take girka da kuma kayayyakin da abubuwan da take duka ba daga aljihunta suke fitowa ba. Duk waɗannan ne suke yi. Sponsor ɗinta ne suke bata. Bayan nan kuma an turo wasu baturan da wasu likitocin da suke zuwa suna duba gasar. Akwai kuma wasu ƙa'idojin da za ta bi, in ta karya wannan ƙa'idojin za a fitar da ita. Amma so far dai ta kusan cinye wannan gasa, kuma muna yi mata addu'a Allah sa ta cinye ta samu farin ciki sosai. Yanzu za mu yi muku summarizing ɗin duk abin da ya faɗa da kuma abubuwan da suke faruwa game da wannan gasar da ta shiga. Da farko dai yanzu dai ta ɗara awa 85 tana girki, kuma ta ciyar da mutane sama da 3,000, kuma ta girka abinci kala-kala na Nigerian dishes daban-daban da ya kai sama da 140. Kuma manyan mutane da yawa da kuma manyan TV stations da yawa suna zuwa gurinta suna ba ta endorsement. Yanzu
Yanzu Hilda Baci ta cinye gasar, ba wanda ya kai ta daɗewa a duniya yana yin girki. Congratulations to her.
Kafin ku tafi kuma, kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.